Assalamu alaikum warahmatullah, yan uwa, barka da zuwa Usman Fasaha TV. Yau insha Allah za mu nuna muku wani abu mai matuƙar amfani wanda yan uwa da dama a channel ɗin nan suna so su san wannan abu, kuma sun tambaye ni akai. Ba wani abu ba ne ba, shine yadda mutum idan ya shiga Google Play Store zai iya siyan abu. Ma'ana, kamar yanzu za ka iya ganin wani application wanda ya matuƙar ƙayatar da kai, kana so ka siye shi, ko kuma misali kamar mu a Hausa, yadda mutum misali zai yi amfani da wayarsa ya iya siyan misali subscription na kallon Arewa 24, misali kallon fina-finai na Arewa 24 wanda yanzu suka koma su dai mutum ya siya. Majority kuma siyan nan za ka yi ne kai tsaye ta Google Play Store. Sannan kuma misali akwai abubuwa ma da dama da mutum zai shiga a intanet ya iya siya bayan wannan abubuwan. So duk a wannan bidiyo za mu nuna muku insha Allah. Amma ina roƙon da ku danna min liking a wannan bidiyo, sannan idan kai sabon zuwa ne, ka yi ƙoƙari ka yi min subscribe, sannan ka latsa ƙararrawa domin da mun saki sabon bidiyo ya kasance kai ne na farkon gani. Na gode. Mataki na farko dai, mutum zai shiga Play Store kamar yadda kuke gani nan, ga Play Store na. Kana shiga Play Store yana fuska kamar haka, sai ka zo nan ga wani guri nan wanda aka yi layi-layi guda uku. Kuna ganin su, ga su nan layi-layi guda uku. Kawai sai mutum ya latsa gurin. Mutum yana latsa gurin da aka yi layi-layi guda uku. So ga wasu gurare nan, ga wani guri nan misali kuna gani, ga wani guri nan an sa payment methods. Kun gani, payment methods. So kana ganin gurin da aka sa payment method ɗin nan, sai ka latsa shi kamar haka. Kana zai fito da kai feji kamar haka. Kana shigowa feji kamar haka, kuna gani ga wani guri nan dara-dara an sa add credit or debit card. Sai kawai ka latsa gurin. Kana latsawa, so a nan saboda security purpose, mutum kawai zai sa lambobin da suke cikin ATM ɗinsa ne baki ɗaya tun daga farko har ƙarshe. Wannan adadin lambobin kana sawa, za ka danna next. Kana sawa zai fito ma da ka danna adadin kwanakin da zai expire. Za ka gani a jikin katin ka, wani za ka ga an sa ma 1 ga watan kaza, ma'ana ɗaya misali kamar watan 6, sannan za ka ga an sa shekara 2003, 2020, ma'ana zai ka sa expiring date na katinka. Kana sa expiring date ɗinka, sai kuma daga ƙarshe za shi kenan za ka yi saving. So idan ka zo saving ɗin, za su tambaye ka akwai wata lamba guda uku da. So idan ka gama sawa za ka yi saving, za ka ga akwai guri da za su ce ma ka sa wasu lambobi guda uku a bayan ATM ɗinka, wanda duk wani ATM da ka sani yana da wannan lambobi guda uku. Kana sawa kai saving, shikenan. Duk sanda kai downloading ɗin wani application, misali kai downloading ɗinsa a cikin Google Play ne, ko kuma misali ka shiga musamman dai Arewa 24 application, kana shiga ciki da sun ce za ka sai subscription na wata, kana latsawa abin nan duk bayananka na ATM ɗinka za su fito. Kawai sai ka latsa shi. Kana latsawa za ka danna OK. Yana tafiya za su nuna ma adadin kuɗin da za ka cira, za su cira kai. Suna nuna ma daga nan kuma za ka ga sun bankin da kake amfani da su za su turo ma da wasu lambobi wanda za suke ce ma OTP, ma'ana don su tabbatar kai ne za ka yi sayayya a intanet saboda tsaro. Suna turo ma da lambar nan a cikin application ɗin, kai ma za ka ga an ce ka sa OTP ɗin. Kana sawa shikenan ka sai subscription. Haka idan misali a online store ne kamar su Jumia da sauran manya-manyan dai shafuka na siye da siyarwa na intanet, idan za ka siya wani abu, shi ma wannan hanyar za ka bi, za ka sa lambobin ATM ɗinka gabaki ɗaya da lokacin da zai expire. Sannan idan ka zo za ka biya, sai ka yi saving. Duk sanda kuma za ka biya, sai ka sa lambobin tsaro guda uku na bayan ATM ɗinka. Kana sawa, su ma bankinka kuma za su turo ma da code, wasu lambobi da za ka sa. Kana sa shi kenan, sai ka siya abin da za ka siya. So amma wannan abu baya amfani da ATM wanda ake cema Verve, sai dai Mastercard ko Visa.
Shikenan, wayannan katika guda biyu na bankin ka su kaɗai ne za su iya amfani wajen yin wannan abu. So ina fatan ɗan 'yan uwa da suka nemi a yi musu bidiyo akan hakan sun gamsu. So ina gode sosai. Ina fatan kar ku manta da sharing ɗin bidiyon nan da liking ɗinta da kuma nuna wa 'yan uwa domin su ma su amfana. Kar ku manta da yi mana subscribing idan sabon zuwa ne. Na gode. Naku Usman Fasaha, sai mun haɗu a bidiyo na gaba. Huta lafiya.